Mutta Jalingo ke kawo muku labarai, labaran novel domin ku nishaɗantu. Ku danna subscribe yanzu domin ku kasance cikin masu samun sabbin labarai masu ɗaukar hankali a kullum.
Da sunan Allah mai rahama mai jinƙai, littafin A Babban Gida, kashi na 44. Do you mean ba za ki yi min ba kenan? Har kike faɗin Allah ya sawwaƙe? Baki ta turo bata ce komai ba. Shi kenan, tun da ba za ki min ba ai, tun yanzu gara na daina ci, kada na saba kuma daga baya na sha wahala. Da sauri ta ce, "Ni fa ban ce haka ba yaya, kawai dai sai na yi muku girki kai da wata gardiya." Ido ya zaro yana kallonta, musamman yadda hankalinta kwance take magana, babu wani shakkarsa kamar yadda sauran mutanen gidan ke ji. "Me kika ce?" "Wallahi su kalam ne yayana, ai matarka kam ‘yar su walwala ce kamar yadda kake ɗan su walwali." Ɗan su walwalin da ta ce ya sa shi dariya, sai da ya dara, yana ƙara mamakin yadda take. Lokaci ɗaya kuma ya dakatar da dariyar da yake yi ya kalle ta. "Lily, are you that talkative?" Da hannunta ta kunshe bakinta tana dariya. Wayarsa da ta yi ringing ya fitar, ganin Yaya Khalil ne ya sa ya ɗan ja tsaki. Sai a lokacin ya tuna da cewa a dining area suke. Kallonsa ya kai ga falon, babu kowa sai Hajjati da Yaya Khalil. Alhaji Baba already ya shiga ciki. Ajiyar zuciya ya sauke tare da katse kiran. Kallonsa ya mayar gare ta yana faɗin, "Ni zan wuce Lili. Kar ki manta gobe zan kai ki school and I dislike African time." "Zan shirya da wuri insha Allah. Bye yayana." Daga haka ya wuce, ita ma ta nufi bedroom ɗinta. Nan ta fara buɗe kayayyakin da yasa aka kawo mata, wanda tun da take ba ta taɓa tsammanin ko rabinsu za ta samu ba a rayuwa. Sosai ta yi ba da kyansu, tana ƙara gode wa Allah tare da addu'ar Allah ya bayyana mama. Thank you, thank you kam Yaya Sadauki ya shata, tunda ta fara buɗewa take faɗa har ta gama. Tana gamawa ta fitar da kayan kwalliya ta jera kan dining. Masu buƙatar a kai su toilet ma ta agaza musu zuwa masauƙinsu. Nan ta fito da kayan ta jera cikin closet. Sannan ta ware waɗanda za ta saka gobe tare da takalmi da handbag. Toilet ta faɗa ta yi wanka, sannan ta saka night dress daga cikin sabbin da ta yi. Daga nan ta faɗa gado tana Allah Allah gobe ta yi. A nasa ɓangaren, ko da ya ƙarasa falon bai bi ta kan Yaya Khalil ba saboda ya san halin kayansa, yanzu zai tusa shi a gaba da zolaya. Gefen Hajjati ya zauna yana faɗin, "Tsohuwar nan, ina mijinki ne?" "In gwanan," ta yi masa daƙuwa. "Ai yau ba wajensa ka zo hira ba." Harara ya banka wa Yaya Khalil da ya yi magana kana ya ce, "Hajjati, daga tambaya kuma? To bar na tafi kawai." Hajjati ta ce, "Ai dama ba wurin mu ka zo ba yau kam, Allah ya tsare hanya." Kwaɓe fuska ya yana kallon Hajjatin wacce ta haɗe rai, shi dariya ma ta bashi wallahi. "Tuba nake, kaina bisa wuya. A yafe min sarauniya ɗaya a gidan Alhaji Muhammad Abacha, tsohuwa mai ran ƙarfe kuma." Lokaci ɗaya Hajjaji ta fashe da dariya, tana faɗin, "Allah ya shirye ka Sadauki. Kwanan nan na ga alamar ka fara barin mugayen ɗabi'unka na miskilanci. Ai ya fi maka ma, ni ka ga bacci ma nake ji, bar na wuce sai da safe." Dariya shi ma yayi, ya ce, "To a tashi lafiya Hajjati." "Kai kuma," ya faɗa yana jefa wa Yaya Khalil wani mugun kallo mai bayyana zuwa huɗu, daga haka ya nufi bedroom ɗin Alhaji Baba. Yaya Khalil kuwa dariya yayi, daga nan shi ma ya wuce zuwa part ɗinsu. Lokacin da Yaya Sadauki ya shiga ciki, Alhaji Baba har ya gaji da jiransa ya fara gyangyaɗi. Sallamarsa ne ya sa ya wartsake. Yau ba su daɗe ba sosai, kwas tattaunawar gaba ɗaya ta allaka ne ga batun auren Yaya Sadauki da Anti Mabaruka. Nan Alhaji Baba ya ƙara ganin consent ɗin Yaya Sadauki, lokaci ɗaya shi ma ya nuna goyon bayansa, tare da fatan Allah ya sa hakan shine mafi alheri gare su. Fatansa dai a yanzu bai wuce ya mai da hankali wurin gano masu yi wa ahalin zagon ƙasa ba da kuma ƙulla sharruka ba. Ganin dare ma ya fara, ya sa ya yi wa Alhaji Baba sallama kana ya ja masa ƙofa. Alhaji Baba cikin ransa ya yi farin ciki da abun da yake shirin ƙulluwa, ganin yadda Yaya Sadauki ya nuna goyon bayansa 100%. Wani sashe na zuciyarsa kuma na ƙara tausaya masa. Flashback. Bayan wannan 'yar tarzoma da aka yi a ɓangaren Hajiya Babba, kowace mijinta ya ja mata kunne akan kada ta ƙara shiga sabgar Hajiya Ruƙayya, balle su kai mata raini, ita ɗin ba sa'ar su bace. Abun ya ƙona wa kowaccen su rai, har ta kai ga kowa ta ɗauki alwashin samarwa kanta maslaha game da haka. Haushinsu bai wuce ma yadda mazajen nasu ke matuƙar bawa Hajiya Ruƙayya girma ba. Ko faɗa suka yi, Ba sa bin bayansu sai na Hajiya Ruƙayya. That's what make them took a pledge to destroy her. Ɓangaren Momma, ta ƙudiri aniyar hana auren da Alhaji Baba ke shirin ɗaurawa, ko da kuwa za ta yi yawo tsirara ne, ba wai iya rasa aurenta ba. Sakamakon huɗubar shaiɗanci da ƙawayenta suka yi mata, ita kuwa ta hau kan keken ɓera. Ci gaba. Kai tsaye ɓangaren su ya wuce don ya samu ya huta. Har ya fara taka staircase ɗin ya juyo jin Momma na ƙwalla kiransa. Juyowa ya sai a lokacin ne idonsa ya sauka akan Daddy. Ƙarasawa ya yi hugging Daddy, yana faɗin, "Daddy na, yaushe ka dawo?" "Wato ma ina maka magana Aliyu ka tafi wurin ubanka, saboda ni bani da muhimmanci a wurinka. Ka bar ni, ni ga mahaukaciya ko?" Dafe kansa yayi yana faɗin, "I am sorry Daddy, ina yini, ya hanya?" Fuska sake Daddy ya amsa da, "Alhamdulillah, lafiya ƙalau." Sai kuma ya haɗe fuska, har ya zarta wa Yaya Sadauki a iya kamewa. Kallon Mamma da ke haki yayi, ya ce, "Wuce ki shiga ciki ki jira ni. Aliyu, go and rest." "Okay Daddy, bye Momma, bye Daddy." Ya keɓe ta zai wuce, da sauri ta tsayar da shi. "Ba kiranka nake ba?" Ta faɗa a harzuƙe. "Let him go, Sugura. In ba haka ba you will see other side of me. Aliyu, go." Ya ɗaga ƙafa zai tafi, Mamma ta ƙara tsayar da shi. "Other side of yours na nawa? Na ce na nawa, Daddyn Ra'is? Aliyu, if you dare go, sai na saɓa maka." Ransa ne ya fara ɓaci da abin da iyayen nasa ke yi a gabansa, shi yasa baya son zaman part ɗinsu tun da ya yi wayo. Fuskarsa ɗaure sai kuma ya kwantar da murya, ya ce, "Haba Momma, why kike son rigima ne kam? Daddy na miki magana kin ƙi bin umarninsa. How do you expect me to obey your orders? Momma, not me alone. In baki daina musu da Daddy a gabanmu ba, har su Ra'is sai sun daina bin maganarki. Please calm down, ki bi umarnin Daddy." Ba ƙaramin tasiri kalamansa suka yi a ranta ba, hakan ya sa ta sake hannun Yaya Sadaukin ta wuce zuwa bedroom ɗin nata. Sai da ya ga shigewarta tukunne ya yi wa Daddy sai da safe. Bai ɓata lokaci ba, kamar kullum ya yi wanka ya saka kayan bacci, sannan ya feshe jikinsa da turare, daga nan ya shimfiɗa praying mat ya yi shafa'i da wutiri, kana ya nufi bed ɗinsa yana mai kashe bedside lamp ɗin da ya kunna. Ya so bacci ya ɗauke shi, amma tunanunnuka da suka yi wa zuciyarsa ƙawanya sun ƙi barin hakan. Bahaguwar rayuwar da iyayensa ke yi ya fara isar shi, 'cause tun da ya tashi ya yi wayo bai taɓa ganin an yi zaman arziki ba a gidan. Mamma ko kaɗan ba ta daraja Daddy, shi ya sa ma Hajjati ta nema masa auren Anti Amarya. Tunanin sakamakon rayuwarsa yake, ya rasa yaya zai yi, ga kuma auren sadaukarwa da yake shirin yi, saboda Hajiya Babba da amininsa kuma ɗan uwansa, ga kuma tunanin ‘yar uwarsa Zara da ya rasa dalilin da ya sa ya kasa mantawa daidai da saƙon ɗaya, amma ya alakanta hakan da kyautatawarta gare shi. A haka a haka dai har ɓarawo bacci ya sace shi. Other side of the house, Hajiya Babba's apartment. Yammacin ranar, bayan Anti Mabaruka ta dawo daga court, Hajiya Babba ta tsitsiye ta gaba akan al'amarin da ya faru a karo na ba adadi. Hawayen da Anti Mabaruka ke yi ya sa Hajiya Babba daka mata tsawa, har sai da Nasirin ta zabura ta fito falon. "Ki faɗa min gaskiya Mabaruka, in ba haka ba ranki zai ɓaci." Tsabar takaici da ya tokare mata maƙogwaro ya sa ta kasa cewa komai sai zubar da ƙwalla da take. "Don't let me repeat myself, Mabaruka. Can dama akwai wata alaƙa tsakaninki da Sadauki ne har kike bashi damar shiga ɗakinki? Allah ya sa dai baki bashi kanki ba ma." A zabure Mabaruka ta buɗe baki ta fara magana, har wa lokacin kuma hawaye bai daina zuba kan fuskarta ba.
Haba Hajiya, idan kowa bai shaide ni ba, ai ke kika haife ni kuma kika raine ni. Kin san me zan yi, kin san meye ba zan yi ba. Shekara ta yanzu 27 a duniya, duk da cewa ba ni da aure, hakan bai sa ina bin maza ba. Ke kanki kin san ba na mu'amala da su, ko da kuwa a lokacin da nake ji da tashen balagar tsuntsaye, ban aikata hakan ba sai da na yi hankali. Ku duba al'amarin Hajiya Babba, kullum amsar da zan baku ba za ta wuce babu abun da ya faru tsakanina da shi ba. Hasali ma shi kansa akwai abin da aka bashi. In ba haka ba, ke kanki kin san Yaya Sadauki ko kallo ban ishe shi ba.
To, masha Allah, jama'ar mu ta Jalingo, a daidai nan za mu kwana, sai dai in ce da ku mu haɗe a kashi na gaba domin jin ci gaban labarin.
Da kuma jin yadda labarin zai ƙarƙare. Kar dai ku gajiya wajen bani ƙwarin gwiwa da comment da liking da subscribing da kuma sharing a group group naku. Ina matuƙar godiya. Naku ne a koda yaushe, Mutta Jalingo.